الرحيم. الحمد لله رب الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A yau muna Laraba, wanda muna 13 ga wata na Safar a hijirar manzo Allah 1445, wanda kuma muna cikin 30 ga watan August shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba a cikin tarihi da muke na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau za mu karanta tarihin wani babban sahabi, jarumi, gwarzo, wanda ake kira Bara'u bin Malik. Allah ya ƙara masa yadda. Bara'u bin Malik ɗan uwa ne ga Anas ɗan Malik, ma'ana mahaifinsu ɗaya, wanda yake mutumin Madina ne. Kamar yadda aka sani, Anas ɗan Malik shine wannan sahabi da ya shekaru 10 yana wa manzon Allah hidima, wanda Annabi sallama ya masa addu'a, Allah ya mishi albarka, Allah ya bashi dukiya, kuma Allah ya bashi tsawon rai, wanda ya shekaru sama da 100 a duniya. Sannan kafin ya rasu sai da ya ga 'ya'yansa sama da 100, sannan kuma a Madina ya zama babu mai arziki kamar sa saboda addu'ar manzon Allah. To Bara'u bin Malik yayansa ne. Bara'u bin Malik jarumi ne. Shi tarihin rayuwarsa gaba ɗaya za ka ga ta ƙare ne a jarumta, saboda shi ya ƙare rayuwarsa ne yana neman shahada. Idan aka ce shahada, ma'ana shi kawai duk inda za a tafi yaƙi to a nan yake. Sannan idan aka je yaƙi, babu inda za ka samu Bara'u bin Malik sai inda ake zubar da kawunan mazaje, ma'ana ake kashe mazaje. Saboda mai shi so yake kawai ya koma ga Allah a matsayin shahidi. Daga cikin irin wasiya da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa a kansa, yana cewa: la tuwallul barra a jaishan min jiyushil muslimina makhafata an yuhlikan jundahu bi iqdami. Sayyidina Umar yake cewa kada ku bawa Bara'u bin Malik ya zama jagora a cikin yaƙin musulmi, saboda jin tsoron kada ya halakar da mutane da irin jarumtarsa da shigewa gaba da yake a wajen yaƙi. Abin da ya sa ya faɗi wannan, saboda shi Bara'u bin Malik duk wata dabara da ake ta a ci yaƙi babu ruwan shi da ita, shi kawai shahada yake nema. To kuma yaƙi yana buƙatar dabaru domin a samu nasara, domin shi musulmi in ya fito yaƙi jihadi, ko an kashe ko ya kashe, ko an samu nasara ko an samu nasara akan su, duka riba ne. Amma an fi son a samu nasarar saboda ƙarin samun ɗaukaka ta addinin musulunci. To bari mu fara da siffar shi. Shi siffar Bara'u bin Malik, Allah ƙara masa yadda, kamar yadda aka sani, a sha'asa ne a gabara, ma'ana mutum da ka gan shi ka ga mai gudun duniya, yana gashi a kurkuɗe. Sannan mutum ne wanda yake zaka da ka gan shi ka san ba wani mutum ne wanda zaka ce wannan mai kuɗi ba ne ko mawadaci ne, yana da ƙure-ƙure a jikinsa, yana da cakuɗewar gashi, da ilal jismi ma'aruqal azmi. Sannan mutum ne wanda yake siriri, ba shi da kauri da yawa, amma kuma da ka gan shi ka san cewa wannan ba ƙaramin jarumi ba ne. Amma Bara'u bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, duk da yana nan za ka gan shi kamar siriri, ka san wani lokacin siriri mutum ba a mashi kallon jarumi, an ba san a ga mutum gabjeji. To shi mutum ne wanda yake da ka gan shi duk da haka ka ga jarumi na jarumai. Saboda me? Aka ce lakinnahu ma'a zalika qatala mi'atan min al-mushrikin mubarazatan wahdahu. Bara bin Malik ya kashe kafirai wajen mubaraza, ma'ana mubaraza fito na fito, sama da mutum 100. Idan aka zo za a yi yaƙi, akan fara yin wani abu da ake kira mubaraza, fito na fito, wane ya fito, wane ya fito, sai a haɗu a gabza a kashe wanda aka kashe. To irin wannan mubaraza sai da ya kashe sama da mutum 100 a yaƙoƙi daban-daban. Sannan mutum ne wanda yake wato baya juya baya in dai ana yaƙi, gaba kawai yake. Bara bin Malik, Allah ƙara masa yadda, idan aka ce za a tsaya a yi ta bayanin jarumtarsa, to za a cika littafai manya-manya saboda irin yadda ya shura wajen jarumta. Shi sa mai kissa yake cewa walau ruhutu an astaqsi laka akhbar budulatul Bara ibn Malik.
Ladala al-kalam wa dhaqa al-maqam. Lidha ra'aytu an a'rida laka qissatan wahidatan min qisas budulatihi wa hiya tumbika amma adaha. Sai ce bazan ci gaba da baka kissoshin Bara'u bin Malik da kuma jarumtarsa ba, saboda idan na ce zan ci gaba to magana za ta yi tsawo kuma mutane za su gaji saboda yawan kissoshi na jarumtarsa. Sai ce amma barin baka labarin kissar shi guda ɗaya wadda idan ka ji ta ta ishe ka ka gane sauran su ma da haka suke. Tabda wa hadhihi qissatu منذ sa'ati al-ula li wafatin nabi al-karim والتحاقه بالرفيق الأعلى حيث اتفقت قبائل العرب تخرج من دين الله أفواجا. Wannan kissa ta Bara'u bin Malik za ta fara ne a lokacin wafatin manzon Allah, lokacin da annabi kuma zuwa Rafiqil A'la, Larabawa sun ringa yin ridda, suna fita daga addinin musulunci ƙungiya ƙungiya, kamar yadda suka ringa shiga addinin musulunci ƙungiya ƙungiya. Dama Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. To shi ma Bara bin Malik a lokacin da kafirai suka ringa fita daga addinin Allah ƙungiya ƙungiya, to a wannan lokaci Bara bin Malik yayi wata jarumta, yayi wani abin alfahari, yayi wani abin a zo a gani, yayi wani abin a yaba, wanda tarihin musulunci ba zai taɓa wato daina faɗar wannan kissa ba. Hatta lam yabqa ala al-islam illa ahlu Makkah wal madinata. Kai sai da ya kasance saboda fita da mutane suke yi daga addinin musulunci, ya zama babu inda zaka samu musulmi a dunkule sai a Makka da Madina da Ta'ifa. Wannan garuruwa guda uku su ne kaɗai suka rage garuruwan musulmi. Sai kuma jama'atun mutafarriqa, sai kuma wasu mutane a rarrabe, huna wa hunaka mimman sabbata Allahu qulubahum ala al-iman. Da can da can zaka samu mutane wanda Allah ya tabbatar da zukatansu a bisa imani. Amma mutane da yawa sun fita daga addinin musulunci, sun rabu da addini gaba ɗaya, saboda mai wasu da yawa suna ji an ce annabi ya yi wafati, shikenan magana ta ƙare, sai suka daina. To amma bara a nan za ku gane girma na Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, da irin hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ya zama shine halifan manzon Allah, da kuma irin gwarzantaka da ya nuna a zamanin halifancinsa. Shi yasa ma nace samad as-siddiq ridwanullahi alaihi li hadhihi al-fitnati al-mudammirati al-amya sumud al-jibal ar-rasiyat. Dan haka sayyidina Abubakar Siddiq ya tinkari wannan fitina irin yadda ka san wato ɗaukar wato manyan za a cicciɓi dutse kafaffe. To haka yayi shiri, yayi nufi domin shirya yanda za a tinkari wannan bala'i da wannan fitina da ta tinkari musulmi. Waje haza min al-muhajirin wal ansari 11 jaishan. Sai na Abubakar Allah kara masa yadda, sai da haɗa runduna runduna ta yaƙi, runduna guda 11. Wanda a lokacin ne ma wasu suke cewa ya Abubakar Siddiq, ka haɗa runduna gaba ɗaya, in aka je aka kashe musulmi gaba ɗaya fa zai zama ba wani musulmi da ya rage. Sai ai wannan bala'in da ya taso, ko za mu ƙare gaba ɗaya hannu, wallahi sai mun yi wannan aikin, saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya bar addini a hannunmu, kuma dole za mu kula da wannan addini. Saboda haka sai na Abubakar sai da ya haɗa runduna 11, wa qada li qadati hadhihi al-juyushi 11 liwa'an. Sai da ya haɗa runduna 11, kowace runduna kuma ya sa mata jarumi jagora da zai zama shine mai riƙe tuta na wannan runduna ta musulmi. Wada fa'a bihim fi arja'i jaziratul arabi liyu'idu al-murtaddina ila sabilil huda wal haqq. Sannan ya tarwatsa rundunan nan a garuruwan Larabawa, domin lokacin da manzo Allah ya wafati ya bar Larabawa mafi yawanci sun zo sun musulunta gari gari, kabila kabila. Domin a fatahu Makka kawai akwai sahabbai sama da mutum 100,000 da aka je da su daga Makka, aka fito Makka aka tafi Hunain. To duk wayannan garuruwan da suka musulunta duk sai suka ringa fita daga addinin musulunci. To shi yasa sai haɗa runduna runduna, ku kuje nan, ku kuje can, ku kuje can, domin a dawo da mutane kan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda dama addinin musulunci annabi ya riga ya faɗa, la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ida salasin, ko jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu guda uku: as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku lidinihi al fariqu lil jama'a. Ba za a kashe mutum ba sai na ɗayan abu uku. Na farko, mutumin da ya kashe rai za a iya kashe shi. Na biyu, mutum da yake da aure ya zina za a kashe shi, ko kuma yana da auren ya saki mata ya je ya zina. Na uku kuma wanda ya bar addininsa ya bar jama'an musulmi. To kaga wannan suna cikin wancan kashi na uku.
Haka sai na Abubakar ya shirya wannan yaƙi. Saboda haka daga nan sai ya ringa tunkarar gari-gari, waɗanda suka bi suka dawo hankali kwance ba za a yaƙe su ba, waɗanda kuma suka ƙi dawowa to su kuma za a sa kaifin takobi a yaƙe su su dawo addinin Allah dole. Ina fata an fahimta. Sai malam ya ce wa kana a ƙawar murtaddina ba'asan wa aktharuhum adadan Banu Hanifa ashabu Musailamatar Kazzab. Mai tarihi ya ce amma mafi ƙarfin masu raddan nan wanda ya fi su ƙarfi kuma ya fi tara runduna da yawa su ne mutanen Hanifa, Banu Hanifa, mutanen Musailamatar Kazzab. Musailamatar Kazzab kowa ya sani shine wani wanda a Shehu Ibrahim yake faɗa a diwaninsa, yana cewa Musailamatar Kazzab hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahadata mashduki wa rabbi hiqul haqqa yubdilu diddahu wa law sa'a nurul haqqi ahla tazanduki. Musailamatar Kazzab shi abin da ya fara shine da awa annabta. Don bayan fatan manzon Allah, lokacin da fatahi ya zo manzon Allah, aka ga mutane suna shiga addinin musulunci, aka ga fatahi ya zo, dukiya tana zuwa, annabi yana rabon kuɗi don ya baka zinare misali kamar adadin da ya kai naira miliyan 1 a yanzu ko biliyan 1, gurin manzon Allah ba komai ba ne, domin duk abin da ya zo shi rabawa yake baya ajiyewa. To wannan sai ya kwaɗaitar da wasu daga cikin mushrikai suke ganin kamar wannan addinin addini ne na samun duniya da samun kuɗi, ba san cewa a addini na Allah da ake neman yardar Allah ba. To wannan ta sa aka samu waɗanda suka ringa yin da'awa ta annabta a zamanin manzon Allah wanda suna da dama. Ha akwai wata mata ita ma ta yi da'awa. To Musailamatul Kazzab shi yafi kowa ƙarfi a cikin su da yawan jama'a, saboda mutum ne matsafi, mutum ne mai sihiri, sannan mutum ne mai iya magana. Idan ya magana wato yana janye hankalin mutane da harshensa. Don haka ya fi kowa yawan mutane. Shi yasa aka je faqadista ma'a limusailamata min qaumihi wa khulafa'ihim 40,000 min ashidda'il muharibina. Musailamatul Kazzab la'natullahi alaihi sai da ya tara runduna da gwaraza ta mutum 40,000, ba fa 400 ba, ba 4,000 ba, 40,000, kuma gwaraza kowanne masu makamai kuma mayaka. Saboda me ya shirya ya tinkari wato addinin musulunci. Domin tun zamanin manzan Allah ya aiko da manzan Allah wasiƙa, yana cewa bayan gaisuwa ga manzan Allah, ya ce yana gaya manzan Allah cewa shi yana kira ga manzan Allah cewa shi ya tsaya ya zama manzan Allah ya ta annabcin shi a tsakanin Madina da Ɗa'ifa da Makka. Shi kuma Musailamatul Kazzab annabi ya zai mishi bai'a ya ci gaba da annabcin shi a Yaman. Ya ɗauka abin wasa ne. To shine anan annabi yake cewa haza Musailamatu Kazzab, wannan mugun makareci. Daga nan sai sunan ya bi shi, amma asalin sunan shi suna kiran shi Rahmanul Yamama. Wai shi Musailamatu shine Rahman, sunan shi kenan. Dan haka ya tinkari musulmi da runduna sama da mutum 40,000. Malami tarihi ya ce su mutanen Musailamatul Kazzab aksaru haula'i qad ittaba'uhu asabiyatan lahu la imanan bihi. Da yawa mutanen Musailamatul Kazzab sun bi shi ne dan kabilanci, ba dan sun yi imani da shi sun yarda da shi ba. Domin a cikinsu akwai wanda suke cewa ashhadu anna Musailamata kazzabun wa Muhammadan sadiqun. A cikinsu akwai wanda yake cewa ni na yadda cewa Musailamatin maƙaryaci ne, annabi Muhammadu mai gaskiya ne, lakin na kazzaba Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudarin. Sai dai maƙaryacin Rabi'a ya fi soyuwa a gare mu daga mai gaskiyar Mudaru. Ma'ana shi kabilar Musailamatu su ne Rabi'a, shi kuma zala kamar da aka san a jikokinsa dan Mudar ne, kabilar Mudar ne. Sai kita to maƙaryacin Rabi'a ya fi mishi mai gaskiyar Mudar, saboda kaga kenan kabilanci ne, ba wai sun yi da Musailamatu mutumin kirki bane ko annabi bane. Ina fata ana ganewa. Hazama Musailamatu awwal jayshin kharaja ilayhi min jushil muslimina bi qiyadati Ikrimah bin Abi Jahl wa raddahu ala aqabihi. Daga cikin wayannan rundunoni guda 11 da sai na Abubakar ya ta tura garuruwa, to rundunar da ya tura Musailamatul Kazzab ita ce rundunar da take ƙarƙashin jagorancin Ikrimah bin Abi Jahl. Allah kara masa yadda. Ikrama sahabi ne, babansa kuma babban kafiri ne wanda ya ƙi addinin musulunci, ya ƙi nuna manzo Allah ƙiyayya ta ƙarshe, amma ɗan shi sahabi ne. Wannan sahabi kuma Ikrimatu shi ya jagoranci rundunar da aka tura Musailamatul Kazzab. Amma tana zuwa Musailamatu ya fata-fata da ita. Saboda haka dole wannan runduna ta Ikrimatu, rundunar musulmi suka haƙura suka dawo. Fa arsala lahu Siddiqu jayshan thaniyan bi qiyadati Khalid bin Walid. Saboda haka sai sayyidina Abubakar ya ƙara tura runduna ta biyu ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid, wanda ake mashi kirari Saifullahi Masalul, takobin Allah zararre. Hashada fihi wujuha sahabati min al-ansari wal muhajirina, wa kana fi idlati haula'i wa haula'i Barra'u bin Malik al-Ansari wa nafarun min kumatil muslimina. To da gaske rundunar da Khalid bin Walid yake jagoranta ta musulmi, a cikin rundunar akwai Barra'u bin Malik, wanda shine muke yin kissa shi a yanzu. Saboda haka litaqal jaishani ala ardil Yamama, rundunar nan guda biyu ta Musailamatul Kazzab sama da mutum 40,000 da rundunar musulmi ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid, Allah ya kara masa yadda, suka haɗu a cikin ƙasar Yamama, shine a Najd. Kowa ya san Najd yanzu, shine capital na ƙasar Saudiya, shine suke kira Riyadh yanzu. Aka ce fama huwa illa qalilun hatta rajahat kaffatu Musailamata wa ashabi wa zulzilatil ardu tahta qadami junudil muslimina. Ai ba a daɗe ana fafata yaƙi ba, saboda ƙwarewar mutanen Musailamatul Kazzab da kuma yawan rundunarsu da muggan makamansu, ai nan da nan sai gashi sun samu rinjaye akan rundunar musulmi. Ƙasa ta girgiza, waɗafe kuwai taraja'una, sai ga musulmi suna koma da baya da baya amma waƙifihim, hatta qatahama ashabu Musailamata ustada Khalid bin Walid wa qatala'uhu min usulihi. Kai sai da ma suka zo suka samu har khaima, ma'ana in aka ce wannan ga jagoran yaƙi da aka tinkaro, to akan yi mashi wani gida ko wani ɗaki da zai zama yana ciki. Idan ya zama ya ba da umarnin ku ku tsaya guri kaza, ku ku tsaya guri kaza, ku yi kaza, to yana ciki kuma yana ci gaba da ba da umarni. To da aka dinga fafata yaƙi, mutanen masarauta kaza suka yi wata raraka, sai da suka zo har suka rushe wannan ɗakin na Khalid bin Walid a matsayin shi na jagoran musulmi. Kai har ma sai da suka samu matar Khalid bin Walid a cikin wannan ɗakin. Wa kadu yaqtuluna zawjatahu laula an ajaraha wahid minhum. Ba dan ɗaya daga cikin mutanen masarautar Kazzab ya nemi cewa a ƙyale ta ba, da sai sun kashe matar, saboda har sun tarwatsa ta. Inda zalika sha'ar al-muslimuna bil qadar dahim wa adraku annahum in yuhzamu amama Musailamata falan taqum al-islamu qa'imatun ba'da yau. Daga nan fa musulmi suka tsorata, suka firgita, kishin musulunci ya kama su, suka tabbatar idan fa a yau wannan mugun haɗarin da suka shiga, idan a yau aka tarwatsa wannan rundunar ta musulmi, to ba za a bauta wa Allah kuma daga bayan wannan rana ba. Ka san su kuma sahabban manzon Allah, saboda samun tarbiyya suka yi gurin manzon Allah, ba abin da yake gaban su sai yaya za a yi musulunci ya ci gaba. Ina fata ana fahimta. Shi yasa yake da kyau mu dinga jin tarihin sahabban manzon Allah dan mu san addinin nan fa ba wai ya zo ne haka kawai kamar da muka same shi muna bacci aka haife mu a cikin sa, hankalin mu a kwance, to ba haka ya zo ba. Waɗanda suka karɓi addinin musulunci daga gurin manzon Allah sun sha baƙar wahala, ba dan su ba da addinin ba lallai ya zo mana a yanda muke ganin shi a yanzu ba, sai dai kuma shi Allah mai yin yanda ya so ne, amma daga cikin yanda ya so din shine ya kawo mana shi ta hanyar sabon manzon Allah, wanda a tarihi ya nuna a cikin sabon manzon Allah akwai wanda har Afirka sai da ya shigo saboda yaɗa addini. Saka mutanen wato Khalid bin Walid da suka Sahabi bayan ya gama mafarkin, kafin ya tashi sai Sabit ke gaya mashi a farkin, ya ce kafa ka tashi daga bacci ka ɗauka ka ce mafarki ne, a wannan abin da yake gama da gaske ne. Sai ya farka. Yana farkawa kuwa sai ya je ya isar da dukkanin abin da wato ya gaya mashi a mafarki. To anan ina masu cewa mafarki da mazala in ya ce ayi kaza ba za a yi ba. To wannan ba manzon Allah bane, sahabi ne. Kuma yana nan kisa a cikin Ar-Ruh ne Ibn Qayyim al-Jawziyya. Kuma ya samu wannan sahabi ya ce wani ya ce ka ɗauki sirkin shi, ce ƙwarai kuwa, sai ce ba ni, ya bayar.
Ƙofar. Ina fata an fahimta. Sama da mutum dubin dubbanne suna cikin wannan gona, kuma duk mushrikai, duk arna da makamai gwaraza, wanda kuma musulmi suke nema su kashe, amma ya yadda a jefa shi kadai a ciki. Me kake tsammani? A jefa shi a kusa da ƙofa. Hikimarsa shine ya ce in aka jefa shi kusa da ƙofa, abin da zai ƙoƙari kawai zai buɗe wa musulmi ƙofa su shigo. Shi bai damu da rayuwarsa ba. In dai musulmi sun shigo, buƙatar su ta biya. Haka ko aka yi, aka cilla shi a cikin wannan gona Hadiqatul Maut. Ana cilla shi, ai kuma masu sara suna yi, masuka suna yi, kowa yana son ya ga ya dan samu albarkacin abin da zai figa a jikinsa. Ana cikin haka ya tashi, jini ya ɗaukarsa, ya buɗe wannan ƙofa. Yana buɗewa sai musulmi aka shigo ana kabbara Allahu akbar, aka fara fa kashi mutanen Musailamatul Kazzab. Ina fata an fahimta. Da aka fara kashe su, aka ce sai da ya zama a cikin wannan gona da ake kira Hadiqatul Rahmani, kuma ta koma Hadiqatul Maut, sai da aka kashe sama da mutum 20,000. Kai a wannan rana sai da ya zama jini ne yake kwarara a cikin wannan gonar, yadda ka san ruwa yana kwarara. Jini yana kama kokwatan doki. Bara bin Malik kuwa cikin ikon Allah bai mutu ba, amma fa sai da aka samu tsakanin sara da suka da duka da kulki da suka da kibiya da suka da mashi da sara da takobi a jikin, sai da aka samu sara ciwo ciwo guda 80 da wani abu, amma bai mutu ba. Saboda haka aka je aka kashe mutanen Musailamatu, har sai da aka samu Musailamatu a wannan rana aka kashe shi. To wannan yaƙi tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. An kashe mutanen Musailamatu sama da mutum 20,000 a wannan rana. Ba 1,000 ba, ba 2,000 ba, ba mutum 20,000 suka tafi lahira. Allah ya saka wa Bara bin Malik da alkhairi. Allah ya saka wa sabon manzon Allah. To shi ne aka ce humina da Bara bin Malik ila rahilihi li yudawa fihi wa aqama alayhi Khalid bin Walid shaharan yu'alijuhu. Aka ɗauki Bara bin Malik aka tafi da shi wurin Khalid bin Walid, aka ci gaba da yi masa magani kusan wata guda har ya samu ya warke. Wa kataba da jinjin musulmi ala dahin nasara, Allah ya tabbatar da wato nasara akan hannunsa. Allah ya saka musu da alkhairi. Zala Bara bin Malik al-Ansari ya tuqu ila shahadati latifa tatuhu yawma hadiqatul maut. Amma duk da haka Bara bin Malik yayi burin ya mutu a wannan rana ya shahada, amma bai samu shahada ba. Duk da haka sai ya ci gaba ina ta ƙoƙarin da ya zai samu shahada. Duk inda za a je yaƙi shine kan gaba. Duk inda ake yaƙi ba za ka same shi ba sai inda ake balbalin bala'i. A je wannan yaƙin, a je wannan yaƙin, a je wannan yaƙin, Allah bai sa ya samu shahada ba. Har sai lokacin da aka je wani yaƙi, wato wanda ake kira yaƙin Tustar a cikin ƙasar Farisa ne. In aka ce Farisa kamar ƙasar Iran kenan a yanzu. To su mutanen Tursa, kamar da aka sani Tustar dama mutane ne wanda suke sun daɗe da yaƙi. Tunda a ƙasar Farisa kamar yadda tarihi ya nuna tun kafin zuwan musulunci sun kai kusan shekara 4,000, daula ce mai ƙarfi, kuma runduna ce ta mayaƙa wanda ba a cika samun nasara a kanta ba. Don haka wannan gari da aka je sai zama Bara bin Malik yana cikin waɗanda suka je wannan yaƙi. To suka je wannan gari sai suka samu garin an zagaye shi da ganuwa, abin da muke kira Badalamu a nan Kano ko ba yanda za a shiga. To amma duk da haka musulmi saboda naci sai suka zagaye garin gaba ɗaya, suka yi mashi ƙawanya irin yadda ka san wato ana wa kamar yadda mutane ke fara ma tsara hisaru washtadda bala'u ala al-fursa ja'alu yadulluna min fawqi aswar qal'ati salasila min hadidin ulliqat biha kalalibu min fulazi hummiyat bin nari. Wato bayan da musulmi suka zagaye garin, ya zan babu ta inda wani zai fito face sai musulmi ya gan shi. Sai zama kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba shiga ba fita, abincin sai ne ya nema ya ƙare, ruwan shin su ya nema ya ƙare, komai nasu ya taho ƙarshe, suka rasa yadda za su yi. To suna dabaru na yaƙi, sai suka ringa wato samun sarƙa ta baƙin ƙarfe, walli kad biha kalalibu min fuladin hum bin nari. A cikin wannan sarƙar ta baƙin ƙarfe sun sa wata makata ko a ce ƙugiya. A wannan ƙugiyar sun samu waɗansu duwatsu Duwatsun sun sa su a wuta, sun yi jajawur kamar garwashin wuta. To sai su jeho shi ta bayan wannan ganuwa inda musulmi suke. Duk wanda wannan dutse ya sama zai liƙe a jikinsa. An gane? Dutsen zai makale a jikin mutum, yana cin wuta cu, yana ƙona shi. Haka suka dinga yi. Sannan kuma in suka jure shi, in ya riƙe mutum sai su ja shi ciki. Haka suka dinga yi wa musulmi. Aka ce hatta gadat ashadda tawahujin min jamri fakanatan shubu fi ajsadil muslimina. Wato abin ya fi sai da zama kaman garwashi, har ya fi garwashi tsananin zafi, saboda shi dutse ne ya ɗauki zafi. Suka dinga watsawa a jikin musulmi. Wata allaku biha, suna ratayuwa da shi. Fa yarfa'unahum ilaihim, sai su ja wannan kugiya, sai su ja musulmi ciki. Imma mauta wa imma ala washkil maut. Ko dai mutum in suka ja shi ya fada garin su a mace, ko kuma ya kusa mutuwa. Fa alika kullabu minha bi Anas bin Malik akhir Bara bin Malik. Suna cikin jeho wannan kugiya da take ɗauke da wannan duwatsu wanda suke sun sha wuta. Kawai sai aka samu wani dutse da wannan kugiyar ya makalo Anas bin Malik, dan uwan Bara bin Malik. Ina fata ana ganewa. Fama in ra'ahu bara'u hatta wasaba ala jidar al-hisn. Ai Bara bin Malik yana ganin cewa an kama dan uwansa Anas bin Malik, sun fara jin shi a jikin wannan katanga. Saboda haka wa amsaka bil silsilati, nan da nan ya tsalle riƙe wannan sarka ta bakin ƙarfe da suka riƙe, allati tahmilu akahu, take ɗauke da dan uwansa. Waja ala yu'arijul kullaba li yukhrijahu, sannan ya sa hannu ya ringa ƙoƙarin cire wannan dutsen na wuta wanda yake ya makale a cikin dan uwansa Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Fa akhadha yadahu tahtariqu wa tudakhinu, sai ga hannunsa da yake ƙoƙarin cire wannan karfan yana konewa, yana hayaki fu, wato naman yana soyewa na hannun Bara bin Malik. Falam ya abahalaha hatta an kaza akahu, amma duk da haka saboda naci da jarumta, hannunsa yana konewa, naman sa yana zagonyewa, amma bai bari ba sai da cire wannan abin ya raba shi daga jikin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Wa habada ila al-ardi ba'da an adati da hu izaman, sai gashi ya fado ƙasa, hannunsa ya zama kawai sai kashi, kana ganin farin kashi tas, ba fata ba nama. La ilaha illallah, laysa laha, laysa alaiha laham, babu nama. Wa fi hadhihi al-ma'arakati da Al-Bara ibn Malik ansarillah an yarzaqahu shahada. A wannan yaƙi ne Anas Bara bin Malik ya daga hannu ya roki Allah, shi Allah ya azurta shi ya samu shahada. Fa ajaba Allahu da'ahu, sai Allah ya karɓa addu'arsa, haisu kharra sari'an shahidan muktabidan bi liqa'illahi, ya faɗi yana wato shahidi mai burin haɗuwa da Allah. Nazar Allah wajh al-Bara bin Malik fil jannati wa qarra aynahu bi subati nabiyhi Muhammad alayhi salatu wassalam wa radiya anhu wa ardahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda da Bara bin Malik da dukkanin sauran sahabbai wanda Allah ya cika mashi burin shi na samun shahada da yake so yayi. Mu kuma Allah ba mu albarkacin su. Allah ka sa mu dinga ganin girman su. Sabon manzon Allah idan ka ji jarumtar su sai ka ji kamar ba mutane ba, amma mutane ne. Illa dai sun samu tarbiyya ne daga shugaban wanda ya fi kowa iya tarbiyya a duniya. Sannan su ne almajiran malamin da ya fi kowane malami a duniya. Su ne maridan shehin da ya fi kowane shehi a duniya. Manzo Allah sallama shine malamin da ba shi da malami sai Allah. Don haka ba za ka taɓa samun wasu almajirai masu daraja irin almajiransa ba. Ba za ka taɓa samun wasu muridai masu daraja irin muridansa ba. Sannan duk muridin da kaga ya samu nasara to ya yi koyi da muridan manzan Allah. Duk almajirin da kaga ya samu nasara ya yi koyi da almajiran manzan Allah. Idan baka yi koyi da sahabbai a wajen zaman da suke da manzan Allah ba, to ba za ka samu nasara a harkar neman ilimin ka ba. Sun bi manzan Allah, sun sallama manzan Allah, sun miƙa manzan Allah komai na raga masu na rayuwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ba mu albarkacin su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih.